Bismillahirrahmanirrahim. Barkanku da shigowa cikin channel ina mai suna Ramsu TV. Mai sauraro, kada fa ku manta da ku danna subscribe, like, comment, ku yi sharing zuwa groups ɗinku, na haka ne zai ƙara min ƙarfin gwiwan cigaba da kawo muku shirye-shirye masu daɗin gaske. Baƙin masu ƙara dawowa, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. A yau a shirin namu na yau za mu koyar da sana'o'i kala daban-daban in Allah ya ba mu iko da kuma lokaci ya ba mu ikon yin hakan. Ina mata, 'yan mata, amare, uwar gida da dai sauransu, har da samari, ga masu son su fara sana'o'i suna zaune daga gida ba tare da kin fita ba. Ina matan aure wanda mazajensu ba sa so su bari su yi aiki, wato su je aiki ko kuma su yi aiki a waje, ga dama ta samu. A wannan shirin namu na yau za mu koyar da abubuwa sana'o'i kala daban-daban kusan guda biyar wanda za ki iya farawa kina zaune daga gida ba tare da kin fita ba. Ku kasance tare da mu har zuwa ƙarshen wannan shirin. So, a shirin namu na yau za mu koyar da sana'o'i kamar yadda na riga na faɗa kala daban-daban har guda biyar in Allah ya ba mu ikon yi. Sana'a ta farko da za mu koyar shi ne yadda ake haɗa sabaya powder, wanda kusan kowa ya san me sabaya, amfaninsa. Sabaya wani magani ne zan ce wanda yake gyara jikin mace, yana sauƙaƙa haihuwa ga masu naƙuda, sai kuma yana ƙara girman breast, yana gyara jikin mace yayi kyau sosai. Har jikin namiji ma zai iya amfani da shi, har yara ma za su iya amfani da shi, yana gyara jiki sosai. A shirin namu na yau za mu koyar da yadda ake yin sabaya, abubuwan da ake buƙata. In za ki fara sana'a za ki iya farawa da kaɗan, ba dole sai da yawa ba, amma in kina da hali in kika yi fara da yawa ya fi riba. Abubuwan da ake buƙata: alkama kwano ɗaya, ɗanyen shinkafa kwano ɗaya, waken suya kwano ɗaya, riɗi rabin kwano, gyaɗa mai bargo rabin kwano, hulba rabin kwano. Wannan abubuwan duk za ki tsince su ɗaya bayan ɗaya, ki tabbata kin tsince babu datti ko ɗaya a ciki. Bayan kin tsince, sai ki samu ruwa ki haɗe su waje ɗaya duk ki wanke su, ki tabbata kin tace ruwan ba datti ko alaman wani abu wanda yake hawa a sama, duk ki tabbata sun riga sun wanku. Sai ki shanya shi, kafin ki shanya za ki bar shi ya yi awa 5 a ruwa kafin ki shanya shi ya bushe. In ya riga ya bushe sai ki soya shi. Bayan kin soya sai ki haɗe su duka. Bayan kin soya haɗin sabayan gaba ɗaya sai ki kai a markaɗa miki ya zama gari. Za ki iya zuba madara in kina da ra'ayin zubawa, amma ba lallai ba ne. Yanda ake amfani da shi, ana sha cokali ne yanda ake kunu haka ake dama wannan haɗin sabaya. A gwada wannan haɗin a zo a bani labari. A shirinmu na gaba za mu koyar da yadda ake haɗa man jarirai. Abubuwan da ake buƙata abu ne guda biyu zuwa uku. Muna buƙatar ruwan mai, turare, sai peas. Yanda ake yi, a zuba turare a cikin ruwan mai a girgiza, a zuba a roba ko kwalba, zai baka ingantaccen man shafawan jarirai. Turare kuma irin launin da kike so. Duk wani irin turare kike so ƙamshin shi ke za ki zaɓa ki yi amfani da shi. Ga shi nan. Na farko mun koyar da yadda ake sabaya, na biyu kuma yadda ake man jarirai. Na uku kuma za mu koyar da sana'ar wanda kina zaune a gida za ki iya yi kuma ki ringa samun riba ba tare da kin fita ba. A shirin namu na gaba, wato na uku kenan, za mu koyar da yadda ake yin room freshener, wato air freshener. Sai kuma shiri na gaba kuma za mu koyar yadda ake turare na jiki. Room freshener, abubuwan da ake buƙata: methanol, texapon, menthol, fragrance, color, ruwa. Yanda ake yi, a zuba texapon a kwano da babu komai a ciki, sai a zuba methanol a juya, sai a zuba menthol da turare a juya sosai, a tabbata sun juyu sosai, sai a zuba a mazubi domin siyarwa. Ga shi nan kina zaune a gida za ki fara sana'a ba tare da kin fita ba. Kasance tare da mu a shiri na gaban da ake haɗa turare na jiki, turare na fesawa na jiki. Shirinmu na gaba, turaren fesawa na jiki, abubuwan da ake buƙata: methanol, Blue Dream, Blue Water. Yanda ake yi, a cakuɗa duk turaruwan a guri ɗaya, sai a ƙara methanol, sannan a jijjiga sosai, sai a bar shi ya yi awa 2.
Bayan ya riga ya yi awa 2, a tabbata an jijjiga sosai. Bayan ya yi awa 2, a zuba a mazubi domin siyarwa cikin roban fesawa mai ɗaurarren kai. Shi ma mun riga mun koyar da yadda ake haɗa turaren fesawa na jiki wanda za ki iya fara. Ki tabbata kin zaɓi turarukan masu ƙamshin gaske wanda za ki ƙara masa, wanda zai yi ƙamshi sosai, wanda duk wanda ya siya sai ya ƙara dawowa. A kasance tare da mu a shiri na gaba. A shirinmu na gaba kuma shine yadda ake yin thyme, wato spices ne wanda ba sai kin siya ba, za ki iya haɗa abinki da kanki shi ma ki fara siyarwa. Abubuwan da ake buƙata: muna buƙatar shammar, yansur, abubuwa biyu kacal ake buƙata. Za a samu sammar, a tsince datti, a gyara shi sosai, a daka shi kaɗan kar ya yi laushi. A daka shi, a tabbata ƙamshin ya tashi, a zuba a roban kwalba. Za a haɗa shi da yansur kaɗan shi ma bayan an gyara. Shi shammar ɗin kawai za a daka kaɗan ya ɗan yi laushi. Ba wai ya laushi sosai ba, a ɗan daka shi daidai daidai. Sannan kuma sai a daka shi yansur ɗin, a tabbata ya tsince shi, sai a haɗa shi kenan, kin haɗa thyme ɗinki. Ku kasance tare da mu a shiri na gaba inda za a koyi yadda ake sana'o'i kuma masu daɗin gaske. Kada fa ku manta da ku danna subscribe, like, comment, ku sharing zuwa groups ɗinku, da haka ne zai ƙara mana ƙarfin gwiwan cigaba da kawo muku shirye-shirye masu daɗin gaske.